Masu kallon, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman. A cikin wannan shiri za mu kawo muku rahoto ne dangane da wani taro da ya kasance a wanda a ƙarƙashin Modern Farmers Association of Nigeria, kamar yadda rahotanni daga baya suka ainihin bijiro muku. Ƙungiyar Modern Farmers Association of Nigeria ƙungiya ce ainihin mai zaman kanta wanda take da rassa a Afirka, a ƙasashe 42 na Afirka da muke da shi, wanda Nigeria ita take jagorancin wannan ƙungiya. Sannan wannan ƙungiya, in ba a manta ba, mun gaya muku manufanta da kuma irin ƙoƙarin take domin ganin samo ma ainihin talaka rance daga ainihin babban bankin Najeriya CBN ƙarƙashin e-Naira, inda za a ainihin taimaka ma da manoma da waƴansu kuɗaɗe domin su ainihin tafiyar da nomansu, amma fa a zamanance. Wannan ƙungiya reshen jihar Kaduna bisa jagorancin Hussaini Doguwa da ke ainihin garin Zaria ya ainihin kira taro na gaggawa inda ya gayyaci local government coordinators ɗinsa da aggregators ɗinsa da super aggregators ɗinsa na under Modern Farmers Association of Nigeria. In ba a manta ba, Professor Greg Stevens shine ainihin national president na wannan tafiya. Sannan ni kuma da nake magana tare da ku, ni ne national secretary mai suna Salisu Umar, kuma ina zaune a nan arewacin Najeriya a jihar Kaduna, wanda shi Professor Steven yana ainihin Delta ne, yana ainihin jagorancin ƙungiyar gaba ɗaya a wannan jihohi namu na 36 da muke da shi da kuma ainihin Abuja. To alhamdulillah, kamar yadda bayani suka bijiro, muna samun mutane ƙwarai da gaske suna tururuwa domin shigowa wannan tafiya. Sai dai ina so in jawo hankalin mutane, kada kwaɗayin kuɗin da za ka ji an ce za a bada loan shi zai jawo hankalinka. A'a, ya zama ka shiga ne da zumman kai manomi ne kuma kana so ka bunƙasa ainihin nomanka. Wannan shine. Amma in ka ce a'a, ai ni na shiga ne just because of the money, to sai ka ga ka samu kuɗin kuma baka yi amfani da shi ba ta hanyar da ya dace. Amma in ka shiga da zuciyar cewa ni manomi ne kuma zan yi amfani da wannan dama da Allah ya kawo mana in bunƙasa ainihin harkar noma na, to sai ka ga Allah ya shiga cikin lamarin kuma ainihin ya taimaka. Bari mu leƙa ɗakin taro mu ga bayanai da ainihin shi wannan shugaba, wato coordinator na ainihin Modern Farmers na jihar Kaduna, ya yi ma ainihin al'umman da ya gayyata a gurin, wanda yake nima ɗin na samu damar halartar wannan taro kamar yadda masu kallo suke gani. Ga wani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mana barka da zuwa meeting ɗinmu na farko, executive meeting na Modern Farmer and eNaira. Wannan shine meeting ɗinmu na farko wanda za mu ga juna face to face. Na san dai muna ta magana ta group. So ina fatan kamar yadda Allah ta'ala ya haɗa mu lafiya, ya zama cewa alkhairi ne haɗuwar mu. Kuma Allah ta'ala ya sa wannan haɗuwar namu ya ɗore har abada. So yanzu za mu buƙaci buɗe taron da addu'a wanda Malam Isa Umar zai yi mana. Bismillah, Malam Isa.
Alaikum jama'a, kawo salamun Nabi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد، على محمد وعلى آل محمد كما باركت وارحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Shine kowa zai gabatar da kanshi, kuma duk wanda zai gabatar da kanshi ya faɗi garin shi da kuma matsayinsa a wannan abin nan tafiya din.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nusaiba Salisu from Zaria Local Government, Kaduna State, Aggregator.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Hussaini Garba Doguwa, coordinator Modern Farming and eNaira, kuma super aggregator.
Assalamu alaikum, sunana Umar Isa, super aggregator, Sabon Gari Local Government, sannan kuma mataimakin coordinator na Kaduna State.
Sunana Ibrahim Kasim, Igabi Local Government, aggregator, Kaduna.
Sunana Abdullahi Hamza, Zaria Local Government, aggregator.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Mustapha, Sabon Gari Local Government member.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Haruna Muhammad Lawal Kauru, aggregator.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Haruna Suleiman Isa, Zaria Local Government, Aggregator.
Assalamu alaikum. Sunana Salihu Musa daga Giwa. Ni memba ne a Modern Farmers. Kuma ni aggregator ne a eNaira.
Sunana Mustapha Muhammad Yakub daga ƙaramar hukumar Sabon Gari, aggregator.
Salamu alaikum. Sunana Ahmed Muhammad, aggregator daga Sabon Gari Local Government.
Assalamu alaikum. Sunana Saifullahi Ahmad. Alaikum. Sunana Siraka Sabiu, aggregator.
Assalamu alaikum, sunana Mahmud Bashir daga Giwa Local Government, aggregator.
Alaikum. Sunana Abdulkarim Ismail daga Zaria Local Government, aggregator.
Alaikum. Sunana Usman Muhammad daga Zaria Local Government, Kaduna State, aggregator, kuma yana wakiltar Super Aggregator na Zaria Local Government.
Assalamu alaikum. Sunana Musa Shu'aibu Babangida Kartau, aggregator, Ikara Local Government.
Assalamu alaikum, sunana Salisu Umar, National Secretary na Modern Farmers kuma Super Aggregator, ina zaune a jihar Kaduna.
A jawabin da zan fara shine akan abin da ya shafi modern farming. A modern farming da e-naira wani abu ne guda biyu. Zai iya yiwuwa muna tare da mutum a modern farming amma ba ma tare da shi a e-naira, wannan normal ne kawai. Kuma zai zama cewa muna tare da mutum a e-naira da modern farming a lokaci guda. So wannan modern farming ɗin ƙungiya ce, zaunanniyar ƙungiya wadda ta kafu shekara da shekaru. To amma a daidai wannan lokacin ne ƙungiyar take motsawa domin ciyar da harkar noma gaba. A kamar yadda aka kira wannan ƙungiyar modern farming, mun san cewa muna da ƙungiyoyin noma kala-kala. To amma ana gabatar da noma ne kamar yadda aka zo aka tarar da shi. A samu katuwar gona a noma, a karɓo taki, a samo kayan aiki a da sauransu. So amma mu mun kira wannan ƙungiyar da suna modern farming. So muna so duk abin da za mu ya zama modern, in a modern way muke so mu zama. Misali, in noma ne, wani hanya ne za mu noman da za mu noma masara cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ko kuma wani hanya ne za mu noma masarar da za ta ba mu tsaba mai yawa, wani iri ne za mu samu mai inganci? In kiwo ne, me za mu kiwata, kuma menene za mu kiwata namu ya fi girma, sannan an amfani da naman shi kuma a fi samun lafiya? Fitar da wayanda su wayannan team ne na researchers, masana harkar noma, masana harkar kiwo, ya za a fitar da researchers yadda za a samu breed mai kyau na iri ne ko na abin. A Isra'ila ƙaramar ƙasa ce, amma kuma tana iya samar da kayan noma mai yawan gaske. To a lokaci guda na kira wannan zaman ne saboda meeting ɗin da muka je Abuja, mun samu manufofi wanda Modern Farmer take so ta gabatar, tunda akwai tsare-tsare da yawa wanda ake so a gabatar wanda zai ciyar da noma ɗin. Structure, ana so a ba wannan ƙungiyar ta Modern Farmer structure tun daga national level har zuwa local government level, ya zama cewa akwai shugabanci. So yadda aka tsara tsarin shugabancin ko shine, da farko za mu samu local government coordinator. Kamar yadda muna da state coordinator, to zai zama akwai local government coordinator. Sannan a local government din ma zai samu akwai sakatare din shi, sannan akwai mai taimaka mishi. Sannan kamar yadda muke da senatorial zone, muna da senatorial zone uku, to kowane senatorial zone za a samu mataimakin coordinator a wannan senatorial zone din. Sannan daga national za su aiko mana da takarda, takardar da za mu kai gurin kowane sanata mu bashi a matsayin an yi appointing ɗin shi, shi ne zai zama a wannan patron na wannan senatorial zone ɗin shi.
Mu barkamu da dawowa. Kamar yadda ainihin kuka ji bayanai dangane da bakin shi ainihin Hussaini Doguwa, sai mu fata Allah ya taimake mu. Kuma ina ƙara jawo hankalin al'ummar mu a yi ƙoƙari a yi rijista ɗin wannan e-naira ɗin, ko ba ƙarƙashin Modern Farmers ba, on your own kana iya yi, domin Modern Farmers mu ƙungiya ne masu zaman kanmu, e-naira kuma project ne na ainihin gwamnatin tarayya. To amma me Modern Farmers Association of Nigeria ƙarƙashin jagorancin Professor Greg Steven, mun yi ƙoƙari mun haɗa ainihin hannu da e-naira akan cewa idan muka samu adadin waɗansu mutane wanda suka yi rajista da ainihin code ɗinmu na Modern Farmers da kuma Link ɗin da za mu bayar na referral ɗin mu muka kai wannan adadin, to babu makawa, babu makawa, Babban Bankin Najeriya, Central Bank, za ta ba mu wannan kuɗaɗe domin mu ba manomanmu wanda suke rajista ƙarƙashin mu domin su ainihin bunƙasa nomansu. Wannan shine nake so mutane su gane, two different bodies ne. Modern Farmers daban, e-Naira daban, amma kuma mun collaborating a wannan ɓangare na yi mutane rajistar e-Naira. Shi yasa na ce ko baka sha'awan ka yi tafiya da Modern Farmers, you should ka yi ƙoƙari ka je ka yi rajistar e-Naira. Yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, domin nan gaba wallahi zaka ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Akwai manufa mai kyau a cikin wannan tafiya na e-Naira da ainihin gwamnatin tarayya take ƙoƙarin ainihin ta yi. A sani, ba wai gwamnati ne ta ɗauki wannan shirin, nauyin wannan shirin ba, a'a, ganin dacewa ne Salinga TV take wannan shiri domin ta faɗakar da mutane, domin menene? A gudu tare a kuma ainihin tsira tare. Muna fata Allah shi taimake mu. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin gudunmuwan da kuke bamu, domin tambayoyin da ake turo mana ya nuna cewa ana tare da mu kuma ana kallon mu kenan. Kamar yadda na ce dama zan ziyarci wannan jihohi, to na fara jihar Kaduna, wato jihar da nufi wayo kenan. Saboda haka nan gaba za a gamu kuma a wata jihar da muka je domin ainihin ƙara wayar musu da kai akan Modern Farmers Association of Nigeria da kuma e-Naira project ɗin da muke yi. Fata Allah shi dace da mu. Mun gode.